Annabi Isa alaihi salam. Har ila yau dai ƙasar mu na cikin juyayi sakamakon wani mummunan harin ta'addanci a wuraren Bani Bangu da kuma Inates a ranar Alhamis nan da ta gabata. Bayan sanarwar da ofishin tsaron ƙasar mu ta Nijar ya fitar, a nata ɓangare ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta fitar da tata sanarwa inda ta ɗauki alhakin kawo waɗannan tagwayen hare-hare a garin Bani Bangu da kuma Inates. A cewar tata sanarwar, hare-haren gaba ɗaya baki ɗaya sun wakana ne a lokaci guda domin su raba ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka hankali gida biyu, ko da ya kasance za a ba su agajin gaugawa. A cewar sanarwar, sun ƙone motoci 14 a barikin sojoji da ke garin na Bani Bangu, sannan kuma sun yi awon gaba da uku da albarasai gami da makamai bayan da suka mamaye cibiyar tsaron. Sannan har ila yau sun ci gaba da sintiri cikin garin na Bani Bangu, inda suka ƙuga wuta a ofishin gunduma da ake kira da suna prefecture, a ciki har da motar préfet suka ƙone ta kurmumus. Har ila yau sun zagaya a barikin jami'an tsaro FDS na Garde Nationale da ke cikin garin, sun ƙone wasu mota biyu bayan da suka isko cibiyar tsaron wayan ba kowa. Wannan al'amari da ya faru a garin Bani Bangu da kuma Inates, inda a can 'yan ta'addar suka ce sun yi amfani da rokoki daga nesa suka yi ta halbi a cibiyar tsaron ta Inates, ya bar baƙin ciki irin na sosai sosai. Mafi yawanci matasa ne daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu jini a jika, su ne ake nan ana ta kashewa, yayin da mayya-mayya gasam gasam waɗanda suka ga jiya suka ga yau suka komo cikin birrika suna shan AC. Marmakin su an kare su lura su gane su komo su ce ma 'yan ƙasa sun tuba, saboda ta tabbata cewa ba su iyawa yau, balantana kuma gobe. Ƙasa tana ta ƙara gurkwanewa, su kuma ba su san inda za su dakwawa ba, sai dai ci gaba da jayo ma wannan ƙasa tamu mai dubun albarka rigingimu da tsayayya iri-iri kala-kala suke ta yi suna ƙarawa, walau a diplomasiyance ta hanyar nuna zarge-zarge da ƙazafe-ƙazafe zuwa ga ƙasashe maƙwabtanmu. Sannan kuma sai wagga sabuwar tsayayya da suke nan suna ta ƙara jayo mana. Idan ba a manta ba, ranar Alhamis 19 ga watan Yulin nan da ta gabata, Cani da shi da kwambaganin shi sun sake makamfanoni biyu fasali cikin ƙasar mu ta Nijar, da kamfanin samar da wutar lantarki da ake kira da suna Nigelec da kuma kamfanin fitar da ma'adinin uranium da ake kira da suna Somaïr. Ma'anan wannan yunkuri na Cani da shi da kwambaganin shi shine matsi na tattalin arziki da suke nan suna fuskanta sakamakon rashin kuɗi da ke nan yana ta mamaya cikin ƙasar mu ta Nijar, ba don komi ba sai don su yi ƙoƙarin biyan albashi don ga a ce musu sun kasa. Saboda bayyana take ga hili ƙarara ganin irin yadda suke nan suna ta tsawwala haraje-haraje iri-iri kala-kala, har da ma wasu marasa kan gado zuwa ga talaka bawan Allah, duk da cewa an share watanni 23 ana yi mai matsan lemun tsami ta hanyar amsar kuɗaɗe da sunan gidauniyar Labusani. Idan aka ɗauki misalin abin da suka yi a kamfanin wutar lantarki, su a nasu tunani kuɗi ne ga sunan ashe, su sa hannu su ɗauko su, su yi abin da rayuwarsu take so, a ɓoye saura, abin da ya saura a yi ƙoƙarin biyan albashi. Alhali ba nan gizo ke saƙa ba. Gar amince ita wannan ma'aikata tana da mayya-mayyan ƙalubale da ke da kwai a gabanta. Da farko dai akwai wuta da muke sayowa daga makwabciya tarayyar Najeriya, ba banza ake bamu ba, duk da cewa a nan wurin ma bashi ya yi ma kamfanin wutar lantarki katutu, ba a samu aka biya shi gaba ɗaya baki ɗaya ba. Akwai alƙawullan biyan kuɗi da ke da kwai tsakaninta da ma'aikatar Sonidep da kuma Soraz, abin da ke nuna cewa har ila yau talaka ne dai za a sha matsa, duk da cewa yana nan yana kururuwa yana karawa cewa délestage ya yi yawa, ba a samun wutar irin ta sosai sosai. Shi dai ba yau aka saba gani mulki irin na kama karya ya narkar da kamfanoni cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar gurfanar da su, irin abin ga da ya faru ga su Bederan, su Kwafaro, su Sonara da dai sauransu. Idan muka komo akan shi kamfanin Somaïr kin da abin ya zama wata sabuwar takaddama da tsayayya, duk da cewa tun cikin watan Disamban da ya gabata ake gana ana ta tsayayya tsakanin shi da kamfanin Orano Mining da ke da kashi 63.40 cikin 100 na hannun jari a kamfanin Somaïr, yayin da kamfanin Sopamin Mallakar ƙasar mu ta Nijar, yake da kashi 34.60 cikin 100 na hannun jari. Farfagandan da aka yi taima mutane, ana kwatanta musu cewa kamar shi kamfanin Orano Mining shine ya taushe komi, ya dahe komi. Ba haka al'amarin yake ba. A cewar masu ilimin abin, sakamakon yarjejeniyar da ke da kwai tsakanin Sopamin da ke wakiltar Nijar da kuma shi kamfanin na Orano Mining, sun yi wata ka'ida tsakankaninsu da ake iya kwatantawa daidai kuɗinka daidai shagalinka. Ma'ana, daidai yawan hannun jarin da ka saka, daidai adadin abin da za a iya baka damar ka saye, kai kuma ka je ka saida ma wanda rayuwarka take so. Ma'ana, shi kamfanin na Orano Mining yana iya sayan har zuwa kashi 63.40 cikin 100 na abin da aka haƙo, yayin da kamfanin Sopamin da ke wakiltar ƙasar mu ta Nijar yake da 'yancin sayan kashi 36.60 cikin 100 na abin da aka haƙo. A iya misalta abin da irin salon kasuwancin ga da ake yi, musamman ma waɗanda ke yin fatauci su sayo kayayyaki daga wasu ƙasashen waje, mai kayayyaki 'yan kaɗan sai ya miƙa nashi ga wanda ke da kaya da yawa, ya game gaba ɗaya baki ɗaya ya kai wurin da za a iya saida su. Ma'ana, saboda rashin wadatuwa ta kayan aiki da ake kira da suna logistic, kasancewa shi uranium ba gujiya ba ce, ba tumatun ba ce, kuma ba albasa ba ce, ba wake ne ba, ballantana a ce a sa shi cikin buhuhuwa ko kuma cikin wani ma'adani ko kuma cikin wani wuri kamar irin yadda aka ga dama. Dole akwai tanadi irin na musamman a yi jigilar shi wannan uranium kin. Saboda haka shi kamfanin Sopamin kin yake saida ma kamfanin Orano nashi kaso. To idan muka komo akan wagga sabuwar takaddama da dai ta muske sakamakon bugun ƙirjin da Cani da shi da kwambaganin shi suka yi na cewa sun mai da kamfanin Somaïr mallakar ƙasar mu ta Nijar. Dalilin kenan kamfanin na Orano Mining a jiya 20 ga watan Yunin nan da muke ciki ya shigar da wata sabuwar ƙara ta hanyar daga muryar cewa bai yarda da matakin da Jamhuriyar Nijar ta ɗauka na cewa ta mai da kamfanin Somaïr mallaka na kanta da kanta. Wata ƙara ta ƙaru bisa ga ƙararraki uku da ke da kwai a game da wannan takaddama. Kallo ya koma sama, in ji masu iya magana, wai shako ya ɗogiwa. Idan aka yi tariyar baya dangane da ire-iren waɗannan tsayayya sakamakon ƙararrakin da wasu kamfanoni ke kaiwa a kotocin duniya daban-daban, musamman ma irin na su OHADA da dai sauransu, a iya cewa jidali yanzu yake. Saboda ƙaramin matsalar da ta taɓa shiga tsakanin gwamnatin Jamhuriyar Nijar da wani kamfani da ake kira da suna Africard akan wata 'yar ƙaramar rigima da bata kai wa ga girma ba, akan cin tuwon kwashin da gwamnatin ƙasar mu ta Nijar ta yi akan batun buga kwalin fasfor sakamakon soke kwangila a bugo su da aka ba shi kamfanin Africard, ya shigar da ƙara. An ga irin yadda ƙasar mu ta sha wahala irin ta sosai sosai. To a cikin wagga sanarwa da kamfanin Orano Mining ya fitar a jiya, ya faɗi da babban murya cewa ya kai ƙarar gwamnatin Jamhuriyar Nijar domin dai yana da ja. Sannan kuma ya lashe takobin cewa da wanda ya saye, da wanda aka saida ma, da wanda ya yi dillanci, kai ba gwamnati kaɗai ba, har ɗaiɗaikun mutane, ya ce za ya kai ƙararsu domin a fiddo mashi hakkin da an nashi. Aiki ya yi makurege yawa, ga gina ƙasa, ga bita, ga matsaloli na taɓarɓarewar tattalin arziki da ke damuwar ƙasar mu ta Nijar, ga taɓarɓarewar tsaro da ke da kwai a cikinta, ga salwancewar tsarin zamantakewar jama'a, ga hancakalar da kima da martaba irin ta aikin soji. Ku diba abin da ke faruwa cikin garin Maraɗi sakamakon wata sabuwar tsayayya da ke da kwai tsakanin hukumomin kasuwar ta birnin Maraɗi da wasu 'yan kasuwa. Wannan shine mawuyacin hali da Cani ya tsinduma wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar ciki, wanda kuma yana nan yana ga neman mafita. Alhali Cani, ko kaso ko ka kiya, mafita guda ce: sai ka hito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba, ka nemi gyara da kai da wanda ka zalunta, shine zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. In shekara 1000 za a yi, sai dai ka yi da jagalgala ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar, domin babu yadda za a yi ka kai labari.